Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Duniyar Soyayya tare da ni har kullum mai gabatarwa Maryama Idris. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan shirin namu mukan kawo muku matsaloli ne da maudu'i da yadda za a magance wannan matsaloli na zamantakewar aure da ma soyayya gabaki ɗaya. Kuma yau muna da babban bako, amma kafin in gabatar muku da wannan babban bakon namu, masu kallon mu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, ku dakace mu. To barkamu daga dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci masu kallon mu. Shirin Duniyar Soyayya muke, kuma maudu'in mu a yau shine, har ila yau dai za mu ci gaba da magana akan ne wannan kare haƙƙin 'ya mace, feminism. To kowa dai ya san cewa wasu da yawa yadda mutane suka ɗauki feminism ɗin nan, sun ɗauke shi nau'i daban-daban ta ɓangare kuma daban-daban. Kuma babban bakon wanda za mu yi magana da shi yau akan wannan feminism shine wanda ake cewa anti-feministawa ne, watan Muhammadu Rabiu Dantini. Naga kana dariya.
Wanzu wannan sarautar da mutane suka naɗa ba su anti-feministawa.
To Muhammad Rabiu Dantini, wanda dai an fi sanin ka da Young Ustaz Koko. To Muhammad, in aka ambaci kalmar feminism, wato inda in a Hausance za a iya cewa kare haƙƙin 'ya mace kenan. Mutane da yawa sukan abin da ke faɗo ran mutane shine irin feminism, a'a mace daidai take da namiji, a'a mace ba ta buƙatar namiji, yawanci haka. Amma bisa binciken mu yawanci akan hirarrakin da muka yi, ina ji ƙarshen hirar da muka yi akan feminism ɗin nan tare da Ziya'ul Haq ne, to sai suke nuna cewa ai kawai kare haƙƙin 'ya mace ne sanin darajar 'ya mace. To kai me zaka iya ce game da wannan?
To, assalamu alaikum. Jama'a, ni abin da na fahimta da wannan batu shine harkan feminism. La'alla kin san akwai abu, feminist ɗin ma kala-kala ne. Akwai abin da suke cewa radical feminist. La'alla akwai wadda ta san feminism ɗin kuma ta fahimce shi. Akwai 'yan abi yarima a sha kiɗa. Akwai wanda bayan sun bi yarima sun sha kiɗa sai da suka haɗu da ciroma suka sha rawa kuma domin suka wuce gona da iri. Abin da nake nufi kenan in a nutshell. Asalin feminism, abin da ake nufi, asali mata ne suka tashi suka yi turnuƙu cewa wani abu ana danne musu haƙƙi a duniya. Yanzu suna buƙatan equality, wato daidaito tsakaninsu da ɗa namiji. Duk wacce ta zo ta ce maki ai ana neman wai kare haƙƙin ƴa mace ne, to bata fahimci feminism ɗin ba. Ko kuma ta fahimta ta sa son zuciya, ana fakewa da guzuma ne a harbi karsana. Domin duk wani haƙƙi na ƴa mace, ni dai a matsayina na musulmi, kuma kullum ina faɗa, musuluncin mu dai, musuluncin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wallahi addinin musulunci ya kare ma ƴa mace haƙƙi. Sai dai in wani da bai sani ba, ko bai san addinin ba, ko kuma ya sani ya sa son zuciya, kamar inda muka faɗa wai za su iya sawa, ya sani ko ta sani ya sa son zuciya ya zo ya danna haƙƙin addinin da mace, amma addinin musulunci ya gama ba ma ƴa mace. Abin da mata ba su sani ba shine yawancin masu ihun feminism ɗin nan, mun sani tabbas a da mun tashi, bari in ɗauke mu arewacin Najeriya ko kuma Afirka, akwai abin da akan samu an danne ma matan haƙƙi. Ko da aka danne ma mata haƙƙi abu kala-kala, to ta ina ne mafita? Duk inda Allah ya rayuwar duniya, ƴa mace da ɗa namiji, namiji ya fi ta ƙarfi. Ko ke ce kike da ƙani kowa, kin san ƙarfin ku ba ɗaya ba ne. To wacce ce hanya mafita?
Ƙarfi a zahirance.
A zahirance.
Physical
Da zuciya, physically, da zuciya, zafin zuciya, ɗa namiji ya fi ƴa mace. Ba shi yiwuwa wanda ya fi ka, na sha faɗa duk inda na sha faɗa, wai ka ce ya fi ƙarfinka, kuma wai yanzu ka shirya za ka faɗa da shi ne ka ƙwace ‘yancin ka a hannun shi, wallahi wahalan banza za ka yi. To feminism ɗin nan, abin da na fahimta da ake ta fama ihu ihun feminism ɗin nan, ko ba a fahimci feminism ɗin ba, domin za ki ga mace sai ta zo ta zauna ce muke ai ba equality ake magana ba, equity ake magana. Confused set of people. Me ya ne equity? Duk wanda suka ƙirƙiro feminism ɗin nan a duniya, duk definition ɗin da suka ba da shine equality ake nema, daidaito.
Daidaito.
Duk duniya babu wanda ya yi define, babu wanda aka sani a duniya da yake feminist a duniya, ba fa wannan yan almajirai ba, yan kuci ku bamu da suka zo suna ta, babu wanda ya yi defining feminism da sunan cewa wani equity, equality ne. Dukkaninsu equality. Wanda prominent feminist da aka sani na duniya, equality suka ce, daidaito. Su yanzu sun tashi a su ma so suke su zama maza.
Duk abin da ɗa namiji zai na wahala su yi, tunda su ma ɗan adam ne kamar ni da ke, bil adama su zama maza, su zo su kwaci yancin kansu, su naushi namiji, su kwata ta ƙarfi da yaji, ba zai taɓa yiwuwa ba. Abu ne da hankali ba zai ɗauka ba, ko da ba ni ko ba musulunci ba, ka aje musulunci a gefe, abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. Ɓata lokaci ne da kuma san a ƙirƙiro da abin da zai gurɓata al'umma, domin duk a zahirin da kace kamar mulki ne yanzu, kace kamar juyin mulki ne, kace wanda yake mulke ka, ka san bai iya ba, to meye mafita? Kai dai ka san kana talaka, baka da kowa, za ka tashi ka je ka ce bari je National Assembly ne in fara duka naushin yan majalisu, ko in je in kwaɗa mu shugaban ƙasa mari in ƙwace mulki? Abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. Ki cire addini ma a ciki, mutum da haka suke so ko a ɗauka da hankali inda suke a kawo a hankalin, abu ne da na fi ƙarfin ka har abada, kuma a halitta haka Allah ya yi.
To, Muhammad, ba wai na katse numfashinka ba. Kana nufin cewa yadda mutane ko kuma yadda muka yi bincike ko hirarrakin da muka yi da mutane suka nuna cewa wannan feminism ɗin ba wai don su nuna cewa daidai suke da ɗan namiji ba. A'a, nuna cewa irin sanin darajar ƴa mace, a'a, wannan tana neman ta kare haƙƙin ƴa mace shine feminism, ba shi ɗin ba ne.
Abin da nake son ki gane shine na ce ko su ba su fahimci feminism ɗin ba, ko sun sa son zuciya, ko kuma dai kawai suna son dai su ta ihu dai a dai duniya a ji su, su ta surutu akan abin da bai kai ya kawo ba. Wannan hakki, na tambayi wata wadda an san feminist ɗin ce kwanakin baya mun yi wani shiri, wannan hakkin ne aka danne ma mata da sai su ne wa'annan ne za su zo su kwata musu? Da duk malaman duniya da suke bayanin nan ake ƙoƙarin wa'azantar da matan, wannan hakki ne? A gaya mana hakkin wai da ake son a kwatar ma mata da Allah bai ba su ba, da kuma mutane ba su danne musu ba. Akwai few cases da ake samu, unfortunate mutane, akwai tsakanin da miji wani zai cuce ni. Matsalan su ne shine su yanzu in yunwa suke neman sharrin ɗa namiji suke a rayuwar aure su yaɗa. Duk zaman alkhairi ba ka ki taɓa ganin wani feminist ta gaya miki daɗin aure ba, ki taɓa gani sun faɗi alkhairi akan ɗa namiji. A'a, labarin sharrin suke nawa, saboda shine kasuwar shi, shine hajarsu, za su zo su baza. Su baza ta a fili, ai ga abin da ya wata wannan wata cikin ta wata 7 mijinta ya dake ta, cikin ya zubi, ko cikin ta wata 7 ya ce zai karo mata, bla bla. Ba su neman alkhairin ɗa namiji saboda ba shi suke nema ba, ba daɗin zaman suke so su ga ana yi ba. Kiga ko wakilan shaidan ne.
Za a iya cewa irin daɗin zaman, to ai ana zama na mai daɗi, to ba abin da za a zo a faɗa ba ne, tunda abin da ake so kenan. Zai iya yiwuwa kuma suna faɗan haka ne saboda dole ne su faɗa cewa ga wannan macen fa ba ta jin daɗin zaman aurenta don a samu gyara.
To wa ya sa su? Wa ya sa su sai sun faɗa dole? Na farko shine, don Allah, duk wanda yanzu ko ke ce a ce kullum bana faɗan alkhairin ki, kullum ni buri na in gano sharrin ki sai in faɗa, kuma a gurin ki nake son kwaci yanci na. Don Allah na nemi zaman lafiya? Like ai tunani na nemi zaman lafiya. Yawancin mutanen na gaya miki suna sun ana barin jaki ne ana dukan tanki. Shiriritan banza ne wallahi, ruɗa ruɗa suke, suna ruɗa al'umma. Babu wani abu da feminism zai koya ma mutane na alkhairi a duniya illa kangararwa da koyar da rashin kunya. Duk duniya, ba kuma fa a Najeriya ba. Na gaya miki da wannan almajirai ne yan kuci kuma mai yan Najeriya, da ina da na duniyan ma ki duba, domin tun farkon rayuwa dukkaninsu asalinsu da namiji suka dogara, da namiji suka fara abin da suke a rayuwa, da namiji suka fara duk wani abu da suke yi. Domin haka a tun farkon rayuwar Allah yake, Allah ya halicce ta. Rauni irin na mata sai ya sa wani abin su nasu ne ake barin su tun yanzu. Kai kana babba a gidan da ake da tarbiyya, kana babba kafin ka girma mace, amma in dare yayi duk gidan da ke da mutunci ko matsalanta ne, kai namiji da ka girme ta kai za a aika aje wannan je ka maka, saboda me? Ana tsoron kai ne zaka iya kare kanka a waje in case of wani abu, external attack ko wani abu. Kai ne zaka iya, kai ne mutuncin ka ma, ita ba mutuncin ta ba ne ta fita a daren nan. Kai ko namiji lafiya launi, saboda me? A'a, gwagwarmayar rayuwar duniya ta kace da namiji. A sai yanzu aka ce yanzu fa so ake mata a sa su su ma su irin abin exactly, so ake su ma su zo su kwaci yanci, a bata freedom, ai wani abu. Kuma akwai rauni irin na ‘ya'ya mata da Allah ya musu, da in aka bar su irin abin nan fita sharri ne, sharri ne. Kuma za Allah ya nuni da irin haka, yawan fitan mata, yawan abu kaza, yawan gwagwarmayar su, zaki zo ki ta kawo miki surutu bla bla. Abin da yasa na ce miki sun ruɗe su, sun rasa ina za su dosa, sun rasa a'a na Yahudawan za su kwafa completely ko na wannan da suka kirkiro ma kansu. Sai su ce ai addini ya ba ma ƴa mace ƴancinta. Abu na addinin mana, abu nawa addini ya ba ma mata yancin ba su ai Nana Khadija CEO ce, CEO, Nana Khadija CEO ce, ta yi sana'a, amma ko ka faɗa ta dai tana haɗa da ɗan namiji. Ka je ka bincika in baka sani ba, in baka sani ba. Ta yi sana'a cikin kwanciyar hankali, ta nemi kuɗi, mai kuɗi ce. Dan shugaban halittar ma a ƙasanta yake sana'a, amma ba gwagwarmaya ce tana zuwa je ka in jaka ba, tana riƙe namiji da sunan aiki.
Tana riƙe namiji da sunan wai ita sana'a, ita ga CEO, tana abu kaza, ba ta shiga ta mutunci, maganar bakin ta ba ta fita ta alkhairi. So shi yasa na ce miki su sun ruɗe, ba su ga turawan, ba su ga tsuntsu, ba su ga tarko, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, sun rasa ina suka dosa. Ruɗaɗɗun mutane ne. Duk inda kika ga wanda ke ita wata ikirarin feminist, ki zaunar da ita ki mata bayanin nan: wani yanci aka tushe ma mata, wani yanci aka hana mata da sai su yanzu duk malamanmu na addini ba su fahimci yancin ba ne? A'a, addinin musulunci bai ba su yancin ba ne, malamanmu ba su fahimci yancin ba ne, ba su karance shi ba. Kin ga sai masu kallon jahilai kenan, ko sun karanci yancin, mugunta ce saboda su maza ne sai su ba su karantar da mu ba wani yanci da sai yau wata za ta taso da rashin kunya tsiya ta dinga cogalo dan kwali ta zo gidan TV ita za ta gaya mana yancin mata da addini bai faɗa ba.
Muhammadu, akwai maza da yawa da suke amfani da wannan daman na cewa a'a, saman mata suke da sauransu. Na san dai ko a cikin Qur'ani ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Amma akwai
Wannan ayar ba su santa, ina gaya.
Akwai maza da yawa da suke amfani da wannan daman, suke twisting wannan daman, suke musguna wa mata. To kana so ka nuna cewa irin kar mace yar uwa, kar ni yanzu da nake mace in ga ana musguna wa ta mace yar uwata in fito ke da magana, ko me kake?
Yanzu in kika zo ko ai rayuwa ba shi ɗan namiji na da wani abu. Naturally, komai humility ɗan namiji, komai kankan da kan ɗan namiji, akwai abin da Allah ya sa mai cewa shi yana da izza. Shi sa ma ko a zaman aure ake samun matsala, gara ma ka tila mai girman ko ka bashi sai ka ci riba da shi. Ba a tirsasa ɗa namiji, ko wadda ta haifi ɗa namiji, idan har ya kai munzalin baligi, in ta ce za ta mai wani abu da tirsasa, matsala za ta samu da shi. Yana da freedom ɗin fita. Ka kin gane? Lokacin kwanji ya zo miji yake yana da ƙarfi, kin gane? Idan ɗa namiji yana musguna ma ya mace, ke a matsayin ki kika gani ya mace kina ɗan uwan shi, za ki zo ki rufe shi da duka ne, ki kama zagin shi, ai maza ai iska ne, generalizing, maza ai iska ne, tsinannu ne, bai kama kaza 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 kaza. Don Allah, a lokacin me ya kamata? Ai akwai channels of communication, akwai hanyoyi da zaka bi. In ka san ka isa da mutum da zaka gaya mai ta hanyar Jesus, ka gaya mai mana. Sai ka nuna shi mutumin banza ne? Sai ka nuna a'a, ɗa namiji ɗan iska ne, ai ke bai duk wanda kama irin wannan zai taɓa sauraron gaskiyar ka? Ba shi yasa ba wani ɗa namiji da zai sauraro ta feminist. Yau in zuwa kai aka gaya maka, ko kuma nemi ɗa namiji ɗan uwan shi wanda zai fahimce ka, tunda shi a gurin sai ya gaya mai, ai yaran su iri ɗaya ne, sai fahimta. In dai gyara ake so kenan. To amma su feminist ɗin ba gyara suke so ba. Idan aka samu, ai kin ga wance kaza kaza kaza, to ai ga ma inda rayuwar auren kenan, auren bai da amfani. Haka suke ƙara su, abin da suke nema kenan. Abin da nake son ku gane kenan, ɗa namiji ya wance, ai ko a rayuwa, a mu'amala, a kasuwanci, akwai wanda zai cuci mutum, akwai wanda zai gaza, akwai wanda zai cuci al'umma, akwai wanda zai a addini ma ga sunan muna gani. Na kawo misali na ce ga 'yan ta'adda nan, da yawan 'yan ta'adda gani suke addini, daga haka ta fara, suka ɗauka addini ne, har aka zo aka yi amfani da su, aka abin ya canza salo. So don wani ya zo is unfortunate, ya je ya matan shi wulaƙanci ko ya mata wani abu, ya bi ta hanyar da bai dace da addini ba, kuma sai a zo a tara maza dukkaninsu a ce 'yan iska ne, saboda abin da ake nema kenan, hidden agenda da ke zuciyan kenan.
To me yasa yawanci ake cewa maza ba su iya gaya maza gaskiya? Kamar yanzu a majalisar ku da kuke ake yi dai a waje, zaka ga irin su yanzu burinsu wani ma shine zai ba namiji shawarar, a'a, kai ka baka matarka na dariya da kai ko tana ta ma raina ma wayo ko wani abu.
To ai
To ba ku ganin cewa ku ne kuke ƙara wannan ruruta wannan wutar na cewa namiji bai kyautata mace ba?
A'a.
Ina so mu gane wani abu da masu kallon
Ai shi sa nake gaya miki akwai al'umma dukkan, ya danganta da irin mazan da kake mu'amala da su. A zaman majalisar nan akwai mazan da in suka haɗa majalisar nan tashi suke su tafi gidan giya su sha giya.
Subhanallah.
Akwai majalisar da aka zauna caca ake. Akwai majalisar da aka zauna surutun ƙwallo ake. Amma ni na san majalisar da in aka zauna, tun ina matashi, tun ina yaro na ma, nan ce miki, na san majalisar da in muka zauna da ni da abokanai na, wallahi bayan sallar isha sai mu fara tambayar kan sallah jam'i nawa ka samu yau ne. Questions are abin da za su taimaki rayuwarka, su taimaki addinin ka. So ya danganta da cycle ɗin da mutum ya samu. To tun farko sai ki san irin mijin da zaki aura, ki san irin majalisar da yake zama, ga irin cycle ɗin shi, ga irin mutanen da kike gani tare da shi. Wa'a, wane zaman majalisar ka mutanen arziki cike jagora, domin in yana zaman majalisa da mutanen arzikin, tun farko kin san irin wanda suke da influence akan shi, sun san irin wanda za su faɗa mai yaji. Amma in kin tare da mutum dama yana zuwa club, yana kaza kaza, yana kaza kaza, a ce in ya aure zai canza wannan, kuma in zai koyo wani abu a majalisa, tun farko kin san abin da kika aura. Amma kin aure mutumin arziki, kin san duk wanda suke tare da shi mutanen arziki ne, za su gaya mai Allah ya ji, shi ma kuma ya san Allah, so baki da matsala. Wannan kan ya danganta da inda. Tabbas akwai wanda za su zo kaza kaza kaza, wane kai kake taya matarka girki, wane Ya kake ma matarka kaza, kake matarka guga and all.
Suna nan da yawa Suka fi yawa.
Tunanin su ne.
Yawanci matan ma karar da suke kawowa yawanci kenan.
To
Maza suna sauraron abokansu, suna ba su shawarar
To ai tunanin su ne. Tunanin su ne. Tun kuma farko kina soyayya da namiji, zaki san irin wanda kike soyayya da shi da irin tunanin shi, ga inda tunanin shi yake, ga kalar rayuwar shi. Domin namiji ne wanda tun kuna soyayya a ce namiji labarin da duk abin da ya faru da ke a soyayya sai kanwar shi ta ji, maman shi ta ji, abokin shi ya ji. To kin ga ko aka yi aure, ba abin da naki ba zai coco komai zai je ga maman shi, wani zai iya haɗa rigima da ku.
To Muhammad, komai muke magana, muna magana akan wannan ƙarar aikin ya mace ne. Akwai wani magana da na taɓa yi da wata baƙwar mu da ta ce maza suna da wani abu, kuma kila ka yadda da ni akan wannan. In har namiji abu ne mai daɗi, zai nan ne zai ɗauki wata ayar Kur'ani ya murɗa shi a daidai lokacin da yake so, ya ce ai Allah ya sa in wannan. Misali, namiji yana so ya ƙara aure, kai baka gama kyautatawa na gida ba, amma zaka ce Allah ya bani daman ƙara aure. Kuma baka da damuwa akan cewa uwar gidan za ta muzanta ko kuma kana musguna mata ta wani ɓangare, amma kuma in ta tashi za ta yi magana, sai a kira ta haramu ko a ce a'a, ta fara shiga wannan layin ta feministawan. To ya kake so, me zaka ce game da wannan?
Shi sa kina ji manzo Allah ya ce idan mutum mai addini da ɗabi'a ya zo, ku bashi aure. Kullum ina faɗa duk inda na samu, addini da ɗabi'a ba tarin ilimi bane, ba sai ya yawan haddace Alkur'ani bane, ba iya Larabci bane, ba komai bane. Addini mu'amala na mutum kake dubawa da sanin rayuwa. Kuma yana da matuƙar kyau in za ka yi aure, ban ce lalle ba, ka tabbatar yanayin tunaninku da irin rayuwarku ya zo ɗaya da mutum, da wanda ake cewa kamar social status na mutum, ta compatibility. Ka duba compatibility ku tsakanin ku da mutum, ko kai da shi kuna iya, ya fahimci rayuwa inda ka fahimta. Are you guys on the same page? Inda abin da ake cewa kenan, tunanin ku iri ɗaya ne. Batun a ce wai ayar Alkur'ani ta zo mutum ya juya ta, abu ne da mutum mai selfish, mutum mai son zuciya yake yi. Kowa na yi, ba namiji bane. Zan kawo miki misalin na mata. Yanzu kwanan nan abin ya faru ai.
Ina kan wannan.
Ayan nan الرجال قوامون على النساء بما فضل بعضهم على har an da yace Allah inda yace الصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله, ko واللاتي تخافون نشوزهن واضربوهن. Kalmar واضربوهن da aka ce Alqur'ani gashi ya rubuta Ka daki mace.
Ka daki mace.
A zahiri ba wani abu da zai sa san zata. To amma sai a duba fassarar da malamai ta mata. Kin ga wanda mai san ra'ayi sai ɗauki wannan ya kama dukan mata.
Wannan da wannan mawaƙi ya wallafa.
Da mawaƙi Naziru.
Eh.
Abin tun lokacin na so in magana, abin da Naziru ya faɗa, shi a fahimta shi yana da gaskiya, kuma zan faɗa a nan yana da gaskiya. Saboda dalilin Naziru shine abin da ya faru, bari dawo da farkon magana. Wani ne ya yi rubutu ya ce Alkur'ani ya ce kar ku daki mace, Bible ya ce kar ku daki mace, sai ce ita kuma mace zai ta kalle ka ta ce ma in kai Yawwa, ka buge ni.
Wannan meme ɗin da yake da yawa.
Sai feminist suke ta posting. Sai shi Naziru ya ce to a fa lura, idan Bible ya ce ka a daki mace, shi dai Alkur'ani ba wata aya da ta fito ƙarar ta ce kada ku daki mace, kada ku daki mace, kuma babu.
Wannan kalmar ta fusata mutane da yawa.
Sai ya ce Sai ya ce bari ga kai ƙarasa. Sai ya ce hasali ma akwai ayar da ta ce a daki macen Alkur'ani, sai ya cycling ɗinta, amma in akwai ja kuma a gaya mai. To kin ga a maganan gaskiya da fahimta shi yana da gaskiya. To
Amma hakan na nufin cewa ya kamata a daki mace kenan a musulunci?
To ai to ai to ai to ai kiji wanda ya fahimci, sai ka koma bayan ayar da ayan ya ce فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله, na arzikin kenan. Sai na biyu fa ga wanda Allah ya ce a daka is so clear: واللاتي تخافون نشوزهن، واللاتي تخافون نشوزهن, wanda kuka ji tsoron bijirewar su ko Allah sai ya ce kafin amma kawo dukan, فعظوهن, kuma su wa'azi. Kowa ya san wa'azi ko واهجروهن في المضاجع, aka ce ka kaurace musu a gurin makwanci, ka tafi ka ba su wuri. Don Allah, categories guda biyu, duk abin da duniya sai su ce ai communication ne, ba duka bane. Communication falls under wa'azi.
Amma kaga abin da na tambaye ka da farko ya fito, inda na ce su maza suna tsaya daidai inda ya musu daɗi. Kai kaga shi bai faɗi abin da aka faɗa a gaba ba don a ƙara gane wannan ayar, sai ya aje daidai inda To kaga abin da nake maka magana, wani na nan yana kallon shi, yana bibiyarsa.
bai kawo bayanin ba. Kin ga an ce a musu wa'azi.
Wani abu ai to gashi na an faɗa maka a Qur'ani, in ya je matar shi ko wani ɗan saɓani ne, zai buge ta. Kuma ka gani mutane, mace za ta tashi ta yi magana, sai a ce mata ai feminist ce, ba ta da kunya da sauransu.
Duk abin da ya kawo wannan, Ni I ban san bai, I don't buy the idea of shi kawo maganar nan. Duk an sani, kuma da fassarar da malamai suka yi. Duk da fassarar, duk an yi magana a hadisi, duk tun farko an fassara ayan nan. An ce duka wanda ba zai cutar da ita ba. Kar ka mata ko dukan da zai sa ta ciwon kai. Ballantane ka ji mata ciwo.
To abin da
Mari ma in the first place addini gaba ɗaya manzon Allah ya haramta.
Ya haramta.
To wani irin duka? Sai a bincika malamai.
To abin da yasa na maka magana na ce maza na faɗan son ransu.
To, kin ga Kin ga abin da
Me yasa nan ga da ya sakulin gurin nan, me yasa bai faɗi abin da ya faru ba?
bai dogon bayani ba to Kin ga anan
Inda ya aje. To wani mai ƙaramin ƙwaƙwalwa na nan fana bibiyarsa.
Abin da ni ma ban so ba, saboda sai ka rasa me rationale sun kawo wannan abin, kuma kai cycling kalman wadribu wannan maganan gaskiya a maganar Larabci da ayin da aya ta zo, shi yana da gaskiya. To amma menene ne kirdadan maganar nan? Domin ba za ta haifar da alkhairi ba a wannan zamani.
Bata haifar ba.
Ba za ta taɓa haifar da alkhairi ba, shi sa malamai suka bayani. To wannan ra'ayi ne na ɗan adam, kowa na yi, mata ma na yi. Misali, bari in kawo miki matsala, a ce girki ba wajibi ba ne kan mace. Suna da hujjarsu. Kina ji? Suna da hujjar a fahimtar wasu malamai. To amma don Allah, alkhairi za ta haifar ko sharri?
Shari.
Me to kuma duk wata feminist mu da muke da ita a arewa yanzu kullum tana nan babu wata hujja.
Amma ai
Number one abin da suke dogara da shi kenan. Addinin Musulunci, ai girki ba wajibin ki ne, hajiya.
Wai me yasa kake yi da muryar su?
I just have to make ai da suke girki ba wajibi ba ne. Ai addini, saboda tsabulan ba su fahimci ma matsalan ba. Girki ba wajibi ba ne fi sabilillahi. Yanzu ɗa namiji ya je ya fita ya nemo kuɗi. Ya je ya dawo rayuwa ya kawo abinci saboda ke ce ke ce mandiya, hakima, jaruma, sai ki zauna ya dawo ya dafa miki. Kuma wallahi wallahi ni a fahimta ma girki wajibin mace ne a addini. Domin abin da muka saba duk duniya, ba ma mu nan ba, kar a ce miki Afirka ne ko Arewa, duk duniya ba inda ma mata suka like normal abu ma a rayuwa ka mace ta girki. Duk inda ka ga namiji ya iya girki, ko a Turai ne, ya zama abin mamaki, abin a zo a gani. Like this is the unusual tradition, this is general tradition, global tradition, mata ke girki. Amma yau ko feminist ɗin duniya fa, shi sa nace miki feminist ɗin sun fada tsakanin haula wala ila haula, ba su san duniya za su feminist ɗin duniyar na Turai su suke girki a gidansu, saboda abu ne da Allah ya danganta ma ƴa mace. Ko da kuna da aiki ko ke ce zaki shiga kicin ki ce mata ya ne a yanka albasan nan, a ƙara girkin magishirin nan ya saboda me te ba, saboda a nan ilimin ku yake, namiji ko ba za ki gani ba.
Bai kamata ma ki bar mai aiki
Whereas idan kuna da mai gadi, duk mutane ba za ki taɓa ganin mutum duk sarautar kana kwance a falo ki ce wance je ki kunna mana generator ba. It's unusual. Duk namiji shi yake, saboda aikin waje ne. Ana fa son a kare mace ne, a'a, ke aikin gida, ki riƙe ragamar gida. Magana da mai gadi wa yake yi a gida? Ba mai gida yake yi ba?
Gida ne.
Don Allah, fulawa wa ke gyarawa? Wa ke in ba su, in suna da mai aiki wa ke duba? In ma duba su za a yi, aikin mai gida ne. Yau in gini za ku gina sabon gida, aikin mai gida ne. Akwai abin da aikin ɗa namiji ne, a bar ma ɗa namiji. Aikin ƴa mace ne, a bar ma ƴa mace. Saboda menene? Babu abin fa da muke kuɗi mu shine a zauna lafiya. Babu abin kuma da zai kawo lafiya. Don Allah, namijin da ya zo gidanki ba wajibin nan naki ba ne, amma ga hanyar da zaki siye shi. Yau in ba wajibin ki ba ne, nassi bai zo da wajibi ba, ko abin da suke ikirari da shi kenan, sai zo ce ni a matsayina na wani na kawo kayan girki, na baki umarni. Ai dai duk abin da ya baki umarni ki, in dai bai saba wa Allah ba, ya zama wajibi a kanki.
Dole.
To amma duk feminist sun manta da maganar nan, kullun kiryaran su girki ba wajibi ba ne, girki ba wajibi ba ne, bayan ga yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tafi kowa kata duniya, ta dawo gidanta hannunta ya burkushe saboda tana aikin addini. Ya bata tasbihi ko bai ce ma mijinta kai mata girki ba.
To haka na nufin cewa to amma kuma ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam A wannan da yawa da aka yi da awa yawanci ana faɗa mana cewa ya taimaka wa matansa.
Ya nuna mata ta aikin gida shi ne. Kin san matsalar? To shi sa na ce miki ai mutane suna ɗauka abin da ya yi musu daɗi a addini su yaɗa ma duniya. Yanzu manzon Allah ya taya matan shi girki kullum ne?
Sallallahu alaihi wasallam. Ba kullum ba ne.
Ba kullum ba ne. An dai ruwaito hadisi yau yana taya matan shi girki.
Ya yi ma matansa wasa.
Akalla ya taya matan shi girki. A kawai hadisi yana gudu da Nana Aisha. Sun manta sanda matan suka kunna mai wuta ya bar gidan shi wata ɗaya. Ah, ko wannan ba hadisin ba ne? Ya bar gidan ma wata ɗaya, ya bar gidan nashi wata ɗaya, ya dawo kwana 29, suka ce ba wata ɗaya zaka ce kace zaka yi ba, ai sauran kwana ɗaya. Sai ce musu ai wata 29 ne, sai in ba a gani ba ne sai a duba, sai a duba, sai a shi a cika shi 30.
A cika shi 30.
Ba matan ba ne, ba su suka kunta kame ba. So nawa yana samun matsala, zai samu matsala da Nana Aisha, Sayyidina Abubakar zai zo musu sulhu. Ƙuruciya yarinya ce, ƴar almajirin shi ne, Sayyidina Abubakar almajirin shi ne. Za a ce ta magana, ce sai dai a ce manzo Allah ya magana, shi ne fa shugaban halitta. Zai fara magana da ce a fafaɗi gaskiya.
To amma kuma wannan kaɗai ma ya nuna cewa mata fa dole a bi su a hankali, a yi musu abin da suke so. Amma yau Ustaz, a wannan zamanin namiji ma in ya ce a faɗi gaskiya zai iya tashi ya make ta, mazan yanzu nan.
Ba shi To ai ci da mu ba ɗaya ba ne. Ah, to bari ki ji kuma.
To ai kuma shi aka ce shi aka ce ku
Tsaya ki ji, tsaya ki ji, to tsaya ki ji, to tsaya ki ji, da aka ce ya faɗi gaskiya Da aka ce ya faɗi gaskiyan, babanta da ke kusa da shi almajirin ta ne, sai da ya kai mata duka.
wannan ɗin shi. To amma shi manzon Allah me ya ce?
Sai manzo Allah ya ce tashi ka tafi, Tashi ka tafi, kanka firgita mun matata. To kin ga irin abin da za a koya ma al'umma saboda peaceful coexistence, a samu zaman lafiya. Amma ba a dinga kawo wani same feminist da suke cewa manzo Allah ya taya mata girki, sun fi manta manzo Allah ya zauna da mata tara. Su a gurin su auren mata biyu ma haramun ne.
Subhanallah. Haramun.
A zuciyarsu, a inda suke gani, ban ce sun, amma a zuciyarsu ba sa san abin da zai sa a ce an auri mata biyu a rayuwar duniya. Gani suke ina faɗin magana ne da hujja. Ba za su iya ja da Alkur'ani ba ne saboda suna musulmi. Amma gani suke a zuciyarsu Alkur'ani ba bai ma yi adalci ba da ya sa, saboda mutum ba zai faɗa miki direct ba, amma kina kallon maganganunsu a social media, kina ganin rubutunsu kullum kullum suna against su.
Ba su isa ba. Subhanallah.
Sun manta sun da bawan Allah ne ya zauna da mata tara, duk da barbarun zama da matan nan bai zo musu alkhairi ba, duk ba su gani ba, sai su zabo abin da ya musu daɗi, su zabo abin da suke ganin shi zai dace da da'awarsu, sai su yaɗa. Na gaya miki, duk duniya in kika zauna da wata feminist, ba number one abu da ta tambaye ta da take da su a makami irin girki ba wajibi ba ne. Kuma kashi 80 ɗinsu ba su isa su kawo miki hujjar me yasa suka ce ba wajibi ba ne. Da yawan su ma ba su sani ba, da yawan su ba san fatawa ba, ba san ta ina ta sato ba, ba su, a'a, ai sun je wasu ma a blog suka ji a social media, ai girki ba wajibin addini ba ne. Sai ka ce mace ina aka ki wani kin san a addinin Musulunci nan akwai malaman da suka tafi fatawar da cewa idan matanka ba ta da lafiya, provided ba a gidanka ta samu larura ba, ba shayan maka da ɗa take ba, ba ciki gare ta ba, medical bills ɗinta da su maganin kuɗin asibiti ba wajibin ka ba ne, ya halasta ka ɗauka ka mai da ita gidanka.
Amma ai matarka ce.
Shi ne nake gaya miki, kuma su fatawarsu kenan, kuma fahimtar su kenan, kuma suna da hujja. Amma saboda maza ne, kuma malamai alkhairi suke nema da zaman lafiya, duk an musu raddi, an canza fatawa, kuma duk ba ma mai kirda don fatawa nan. Ina ga da yawan mutane ba su san magana nan ba, ma mai yawan maimaita magana nan ma malamai ba sa so, saboda ba za ta haifar da alkhairi ba. Imagine in baka ƴata, ka ɗauke ta ka mai da gida, ka kawo mai ita gida saboda baka saka, saboda inda ba za ta haifar da alkhairi ba shine wata rana kai ma za ka haifa, za ka ji ba daɗi. In baka ƴa, ka gama morarta, ta ma aiki, ta ma komai, ka zauna da ita nan zaman aure, kuma ka dawo da ita dan ba ta da lafiya. Kuma fatawarsu ce, fahimtar su ce.
Babu daɗi.
Kuma duk irin fatawan nan, same fatawan nan shine fatawan cewa girki ba wajibi ba ne akan ƴa mace. Duk irin abu ɗaya ne ya haɗa hanya ɗaya suka to.
To Muhammad, bari in tambaye ka wani abu ɗaya. Aure dai, ƙarin aure sunna ne na manzon Allah, kuma yana nan har a Alkur'ani. Kuma in har kika cika musulma, dole ne ki yadda da Alkur'ani. In ba ki yadda da Qur'ani ba, ke ba musulma ba ce. Amma kuma akwai irin ƙarin aure na cin fuska, na bala'i da yake zame ma uwar gida bala'i. Da zarar namiji ya kyallaro ya ga wata a waje, to fa na gida fa ba, ko kuma a ce na gida ma baya. In fact, wani ma ce ma yake, na san wanda ya ce ya tsane ta, bata mai komai ba, saboda kawai yana so ya ƙara aure. Daga nan ne zaka ƙara aure, ya kamata a ce ka duba na gida, ka killace, ka tarairayi na gida ta zama comfortable kafin ka ƙara aure. Amma mazan yanzu wasu ba sa yi, wani ma cewa zai ‘ya'yanta su bar ɗaki zai kawo amarya. To irin wannan auren haramun ne ko a'a? So nake ka ƙara mana ƙarin bayani akan wannan irin wannan auren, ya kamata a ce an yi shi? In mace ta fito, uwar gida ta ce bata yadda ba, ya abin nan zai kasance?
Duk auren da ka san ba za ka iya biyan buƙatar mace, buƙatar ta ta aure ba. Ba za ka iya daidaita mata biyu a buƙatar su ta aure ba. A buƙatar su na neman kayan masarufi, financial, yau da gobe. A buƙatar ta na walwala, like socially, psychologically, in ba za ka iya tabbatar da equality ba, ƙara aure ba ya haramta a gare ka. Domin manzo Allah ya gaya mana cewa duk wanda ya auri mata biyu ya karkata a gurin ɓangaren ɗaya, ranar lahira zai tashi da paralysis, ciwon shashin jiki.
Sashen jikin shi a shanye.
To duk wanda ya san ba zai iya adalci ba, ba kuma adalci yana nufin kuɗin da ka tara a account ɗinka ba. Adalci lafiyar ka tsakaninka da Allah a rayuwarku ta aure ta ɗaka, kana iya biyan buƙatan ta inda ya kamata. Ba wanda ya ce sai ka tambaye ta gurin assessment dan za ka yi aure. Ba mai neman approval ɗin matarka dan za ka ƙara aure. Kai kama kanka adalci, ka san bautar Allah kake, kuma Allah zai tambaye ka akan tsakaninsu. Kamar yanzu na ga wani a garin Abuja ne yake, matan shi suke guda, matar shi ɗaya take guda ɗaya. Lagos yake aiki. Yana dawowa sati biyu. Yanzu ya ƙara aure, yarinya budurwa. Zai dawo a sati 2 sau ɗaya, in ya zo ran Juma'a zai da yamma.
To ka ji.
Zai kwana gidanta Asabar da yamma, zai tafi gidan waccan. Lahadi da yamma zai tashi ya koma Lagos, kuma ya ɗauki ɗaya ya koma Lagos ɗin yaƙi.
To ka gani.
Dukansu kuma babban mutum ne, ya kai matakin general a aikin kaki.
To irin wannan in mace ta fito ta fara magana tana ana muzanta mata, sai sauran mata su goya mata baya akan gashi fa ana muzantawa ƴar uwanmu, sai a zo a ce musu ai feministawa ne ba su da hankali.
A'a, ai yanzu akwai inda zaka je ka shaƙe bawan Allah nan ka dalla mai mari ka ce ka saki matarka. Hanyar da ba su gane ba kenan. Duk hanyar lafiya a bita da shekara. Duk abin da arziki bai kawo shi ba, tsiya ba zai kawo shi ba. Tun farko ina matsalar take? Waye zai wayar ma da al'ummar kai cewa kar kai auren nan ka cutar da mata, ba da zagi ba. Ba da zagi ba. Kuma a irin raini da Allah na gaya miki, ɗa namiji Allah ya sa mai jin wannan entitlement ɗin, shi wani ne. Jin irin magana daga bakin ɗa mace ba duk sai ka kai jajirtaccen namiji kake ɗauka. Amma ya ji ta daga bakin ɗa namiji, shin yana sauraron karatu? Me malamai ke cewa? Shi sa ka san irin wanda zaka je mawa. In haka ne, in mata ke goya mata baya, ba mace bace ta ƙara auren shi, ta san aikin shi, ta san baya zama gari. Ta ce ba za ta aure shi ba mana. Kin ga kowa na abin da ya mishi daɗi a rai. Ta tana murna yanzu za ta aure general, za ta shigo gida hajiya na wata, ita ma za ta wata.
Sai ta shigo ta gaba haka
Sai ta shigo ta gaba, yanzu kila tana nan tana kuka haɗa ka Allah kaɗai sani. Ba ka ganin mijinka sai sati 2 kuma so a rana ɗaya. Kin gane abu? So idan hanyar lafiya a bita da shekara, ai ba za ka je ka daddalla mai mari, wani sakin matarka ba, kuma wani shi ke da kuɗin shi. Yau in ya ce yana son ya ƙara biyu a rana ɗaya za su aure shi, provided yana da abun hannu. Matan ma ba su makansa adalci. So hanyar lafiya a bita shekara, abin da al'umma take buƙata shine wayar da kai. Wayar da kan ta ya wasu waye aka samu matsalar maza ne suka fara, to ta ina za a gyara matsalar maza? Da zage-zage, kuma zage-zagen da ya mace a gidan rediyo, TV, jaridu, ki zo ki social media kula ta kaza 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 kaza. Kuma namiji kaza kaza, in yawan mace kaza wulakanci ne, mugu ne. Kin gane abu? Akwai azzaluman nan fa. Akwai azzaluman nan. Annabawa ma an zalunce su. To amma da wani hanya suka bi? Wannan hanya suka bi kuma suka ci nasara? Duk wannan, to bari in gaya miki, duk da suka fara wannan nasara suka ci ko faɗuwa suka yi? Riba aka samu ko faɗuwa? Duk da aka fara wannan samun yancin kan, samun yancin kan, bala'i, rashin kunya, auren gyaruwa yake? Ba gashi nan lalata auren suke ba? Sai ƙara lalatawa suke. Kun ga su gane cewa hanyar da suka ɗauko ba hanyar Allah ba ce. Ba riba suke kawowa ba, ba wanda suke gyara mawa. Ba abin feminism bai taɓa gyara auren kowa ba, kuma ba zai gyara ba.
To ai wani zubin in ka duba ma bacin auren ba a wai akan feminism bane. Wannan wani maudu'i ne na daban, a ce bacin aure yanzu nan yawanci lalacewar aure yana akan cewa ba a shiga auren saboda Allah.
Eh, to ai kin ji babbar matsalan kenan. Duk wanda bai aure saboda Allah ba, wannan kuma abu wannan ta kamar yadda kika faɗa, wannan dogon maudu'i ne da in muka ce za mu
Inda wata rana za mu yi maganar shi, amma yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Ta masu kallon mu, kuna dai jin wannan hira ne daga bakin anti feministawa namu, yan ustaz, wato Muhammad Rabiu.
Dodon feministawa suka ce.
Dodo ne ko? To kai kun ji ma ya gyara mun, masu kallon mu kun ji ya gyara mun. To dodon feministawa, yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya, ku dakace mu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Masu kallon mu, barkanmu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne ta duniyar soyayya. Maudu'i neman 'yancin ya mace, watan 'yancin kai na ya mace wanda wasu ke cewa feminism, tare da Muhammad Rabiu Ɗan Tili Dodon Feministawa. To barka da dawowa wannan. To tambaya na gaba da zan maka shine kafafun sada zumunta na yanar gizo, watan social media kenan. Sun ya ba da gudunmawa sosai wurin ganin cewa waɗannan feministawan sun isar da saƙonsu. Wasu sun ce yana musu amfani, wasu kuma suna ganin rashin amfanin shi, kamar kai bisa maganar ka, maganganunka, mun san cewa kai rashin amfanin shi kake gani. To ko zaka iya kana da abin da zaka faɗa game da wannan?
Abin da yasa na ce rashin bai ma da wani amfani. Because abu ne da labari ake kawowa, tun da ake kawo labarin nan kashi 90 ɗinsu ba a samun, ya ake cewa, mafita, ba a samun solution.
Tun da ake kawo labari, labari ne ake kawo, kin kawo labarin ƙaryar da wofi da kika kawo, kin gane, saboda ana kawo abin da zai narkar ma da mutane zuciya. Bai taɓa samar da maslaha. Ki je ki duba duk feminist ɗin da za su ake ma su ce maganan kaza kaza kaza. Da ma labarai da ake kawo ma social media ma bloggers ɗin, ba a taɓa kafin a samu maslaha a guda ɗaya sai an samu zagi da cece kuce a guda 90. Abin da ke faruwa kenan. 90% da ki ga ba a samu maslaha. Surutu ne a wani abin ya ja maka zagi. To babban illan da yake haifarwa, ni a matsayina na ɗan adam, wallahi ban san adadin matan da suka ce min suna tsoron aure saboda sakamakon wannan labaran da suke gani a social kafafen yada zumunta ba. To don Allah, riba muka ci ko baya muka so? Idan so ake a kawo gyara, a ce yau in aka kawo al'umman nan an kawo matsala, to mu yanzu kafafen yada zumuntan nan, inda a ce alkhairi ake nema, to ga wata manhaja, ga wani me ake cewa platform, ga wani da al'umma ne suka haɗu da wanda suka san yanayin rayuwar zaman auren da a ce akwai therapist da wanda suka sani da malaman addini, da ko dai ba malaman addini ba, ba lalle suna nan ba, a ce akwai wanda suke da contact da su, da in aka kawo matsala za a yi forwarding matsalan ga solution, ga matsala, an kawo matsalan wance wance ta samu matsala da mijinta iri kaza, ta samu matsala gyaran kaza, wani abu ya faru da ni a matsala na dan adam na rashin lafiya, a ce muna da likita a ciki, a ce ga wani abu na rashin lafiya, ga wani abu matsala da mijina, okay, to gashi na kawo, sai a ce to ga abin da muka samu ga daga shek wani ko malam wani, muna da, a ce mana da wakili da zai nemi malaman nan, ga abin da muka samu daga Dr. wani, likita ne da ya san sha'anin mata, ga abin da muka samu daga wane wane, therapist ne, professional therapist, ga abin da ya ba mu kaza kaza kaza, yanzu ga matsalan, ga solution din, kuma a sa a blog din professionally. Kin ga in ana son a kawo gyara, wannan shine gyara. Amma a kawo a ce an bama in comment section mutane iri na, kowa ya zo da abin da ya ga dama, wani ma zai Kowa ma, wani yaro na can yana fama da bala'in university, kawai yana ɗakin shi littafi, shi zai baka shawara.
Kowa na da nashi daban-daban.
Wannan can junction din bibi yana wani abu, kawai shi zai baka shawara. Wata na can tana yawon duniyan ta, ita za ta zo ta typing comment ta baka shawara. Ba a ki duba ki gani, duk wanda ke kafafen sada zumunta ya sani duk wani inda ake kawo wani matsaloli. To ballantane kuma feminist da muka sani a ma harkar su feminist, su suke masu promoting abin, saboda mai aim ɗinsu shine a nuna a duniya ana musguna ma ƴa mace, a ce gashi ƴa mace tana shan wahala. To duk wani labari da zai kashe ƴa mace, da zai nuna ɗa namiji mugu ne, azzalimi ne, bai san su suka hana su, suka danne su, shi suke son su kawo. To irin labarai irin haka shi suke so, gashi sun nuna ma duniya. To abin da ke faruwa kenan.
To kana nufin cewa irin ko da an musguna ya mace, kar a fito a faɗa shine mafi alkhairi, ko ya abin yake?
Ba a fito a faɗan ba. Rayuwa, duk matsalan da ka same ta, idan ka san abin da matakin da ka ɗauka ba zai magance ta ba, amfanin ɗaukar mataki. Wato abin da matsala take nema shine solution. Duk wani problem, duk wanda ya zama ake cewa problem solving, duk problem ɗin da in ka bi wani wurin process ɗin solving ɗin shi baka da solution, kar ma ka yi. Ai ga wani mawaƙi ya ce ai gudun da ba kuɓuta da shi ko ya zama saƙon so da kai duk ala da kai irin wannan shiriri ta banza, gara ma ba kai ba.
Saƙon
Ka koma kai ka ƙara nazari menene za ka yi da zai amfanar da kuma zai tabbatar da asalin mafita. Duk wannan abin da ake yara ne an fasa ne, ɓangaren masu matsalan sun daina ne. Har yau akwai masu musguna wa mata, mun sani, mu muna ganin ƙorafe ƙorafen su da yawa ma, wata kamar kaji kamar ta kuka. Kuma wallahi wallahi mazan ma da yawa suna shan wahala. Matan na nan da yawa da ke yanzu in kina mace, ni yanzu zan baki labarin waɗanda in na sani, ni na san su, na san su personally, mijin ya kira ne ke gaya min, da in ke kika sani wallahi zaki tsine mata.
Kai ka ce Kai ka ce namiji na saman mace, kuma physically da sauransu strength ɗinsu ya fi na mace.
Kuma a matsayin ki da ya mace.
To ta ya za a ce kuma mace tana musguna
To bari ki ji kaidin ya mace. Akwai abin da ma'ayi bature yake cewa emotional blackmail. Yanzu mace za ta maka laifi, kai ta ma laifi, sai ka nuna mata ranka ya ɓaci. Ranka ya ɓaci fa, sai ka mata faɗa, sai ta kama kuka. Ba da ƙarfi ta amfani ba, amma da raunin ta yi amfani kuma za ta cutar da kai. Ta cutar da kai tun farko, ba fa ta baka haƙuri ba, ka mata faɗa, ta kama kuka. In ta kama kukan za ta iya kiran wani abokinka ta gaya mai. Ka haɗe kuma kai za a kira wani ya mace, ya mace abin haƙuri ake da su. Wallahi ka san auren mu ma ya haƙuri muke da su. Emotionally ta yi blackmailing ɗinka da hawaye da kuka da komai da komai. Ita kuma sai a tausaya mata saboda rauninta. Ai ba da ƙarfi mata suke cutar ɗan namiji ba. Ko dai da san da ake mata, ko kuma sai su yi amfani da raunin wadda ta san kissa da kisisina, sai ta kashe ka. To ai Kin ga bambancin namu da nasu kenan. Kai kana mata sai a ɗauka saboda kana da ƙarfi zaka iya cutar ta. Kai ko kana yi za a ce a daddanne ka, a daddanne ka. Yaushe ma kana ma namiji sai a Kano ka kira ka ce wancan ta mun kaza. Wallahi duk wanda ka kira in ba matsalar da kai matsala ba sai a ce wai kai ma kai ba namiji ba ne. Kin ji mu inda ake kashe mu, kai ba namiji ba ne. Ba za ka iya controlling kaza ba, ba za ka iya ko da shekarar ta 30. Ai dai shekara 30 mace dai ta kamata ta san komai na rayuwa. Za a ce kai namiji ne fa kai. Mace za ta dinga nunkusa ma kai dai ba za ka buɗe yi ka kama kuka ba. Ba zai yiwu ba sai a ce kai namiji ne sai ka dinga haɗaɗi abin a zuciya.
To hakan ai Malam Muhammadu, hakan ai kuma ya fi a ce namiji ya kama mace yana jibga kamar ya samu wannan.
To shi yanzu jibgar da take ne a zuciya sai dai a barta a gurin
To yanzu wanne ne zaka ce jibgar da namiji zai kama ta kamar ya samu jaki ya da wannan kukan da take yi na rauni, wanne ne kake ganin ya fi
Kin san wannan kin Kin san wannan abun na ɗaya daga cikin abin da yake kashe maza da yawa a duniya, yake sa cuta ce muke mutuwa da wuri. An kuntuka maka, an kuntuka maka ka haɗiye, an ce kai ɗa namiji ne, ba za ka iya kiran wani kai kuka ba. Allah ki duba, kuka na rage mutane raɗaɗi. Gara ita za ta je kuka.
To sai ya je lungu ya zauna ya ci kuka shi wa
Ba zai yiwu ba, shi ma zuciyar shi ta gaya mai shi ɗa namiji ne, ya riga ya wuce gurin nan.
Wai ba wanda ya hana shi.
No, like a ki gane an riga an sa a system ɗin mu ka je kana kuka saboda mace. Kai ɗa namiji ne, an gwada maka juriya, ka jure duk bala'in da zai faru, duk wani duk wuya. Balanta ne ka kira wani ka gaya mata ai ni ɗa namiji, ai kaga abin da wancan take mu. To za ka haɗa wani yana da mata biyu. Wancan ta mai yau ko wancan, dan Allah ba za a mace ciwon zuciya ba. Allah ba wasa ba, ya ciwon zuciya ba zai kashe amince. Amma namiji saboda shi bai da bakin complain, ko malamin ku na masallaci ba za ka ce malam mata ta ai gashi ta min kaza, to me za ka ce? Shi kanshi malamin kana za ce wallahi haƙuri ake. Matan ni ma yanzu na barotawa a gida. Wallahi ina gaban wani malami na da na ji wani abu da matar shi take gaya mai, duk sai na ji kunya. Ko wani ina ta sai aka da magana. Kin gane? To sai ka gane abin darasi ne, duk haƙuri ake tattarawa. Juriya ɗa namiji ya faɗi mace tun farko. Duk koke-koken nan da a ce maza suna da damar da za su buɗe, da akwai wani zaure za su buɗe shafin da za su dinga kawo ƙorafe-ƙorafensu, da yawan matan ba za a ji nasu. Kuma duk da haka mace ita ce abin tausayi. Bari in gaya miki wani abu. Yanzu da za ki fita titin nan, ki ga mace na ta kuɗa ma ɗa namiji mari. Ba wanda zai kawo wani laifi. Cewa za a bincika wani abu ya mata.
Ka mata wani abu.
Amma na rantse da Allah ko ni namiji yanzu in ga namiji ya kwaɗa ma mace mari ba za mu zaman lafiya da shi. Mutane ba za su damu ba. Sai a'a dole sai ina zuwa mu zama a oga me haka kana namiji. Ba zan bincika ba fa kana namiji, abin fa zan fara bincika kenan. Saboda shi ɗa namiji a dutse ne, me aka ɗauke mu a haka kawai dai. To duk juriyan nan ba wanda yake ganin ƙoƙarin da ɗa namiji yake. Duk da haka ba a appreciate ɗinka. Ina da wani na ga wani bidiyo wata ta dinga kwaɗa ma ɗa namijin mari irin haka. Ta mare kusan mari guda uku har da tokarin shi. Bai ce mata komai ba. Bai ce mata komai ba. Can ina ga abin ya tarraka shi. Turawa ne dan har ya ma so ya rungume ta, abin da ya ƙara tarraka shi ta ƙara tokarin shi. Sai ya kwaɗa mata mari, kwaɗa mata mari guda uku sai ta faɗi. Kin san duk da haka a bidiyon nan mutane cewa suke wai ko me ko da mai ta mai bai shi kamata shi yana ɗan namiji ya ɗaga hannu ya mare ta ba. Kuma kin ga abin da ya faru. Akwai abubuwan da da yawa.
Kuma ikirari ake cewa so muke a zama ɗaya.
Sai ake a zama ɗaya, a zo a zaman lafiya, a yaƙi da namijin nan. Akwai abubuwan da da yawa mutum na haɗiyewa, ɗa namiji na haɗiyewa. Amma a irin ra'ayi na ku wasu kuke buga, a'a me ya ture ma buzu naɗi? Me za a iya yi? She wants to see what she wants to see the worst thing that can happen. Idan me zai iya faruwa? Wani ya zo matar shi tana ta surutu. Bla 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 bla. So akwai concept na malamai, idan matarka na faɗa tana surutu, kai kana tsaye ka daure ka zauna. Idan ka zauna ta ci gaba da yi, ka tashi gaba da yi. To in a situation whereby ka mata magana, tana maje tana surutun tana bla bla, ka zauna. Ta zo ta dinga in an isa kaza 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 in kaza kaza banda zalunci kaza kaza, ka tashi ka fita. Za ka fita ta je ta bakin ƙofa. Ya za ka yi?
Sai kai haƙuri.
Ka yi haƙuri kuma ta zo ta ci gaba da yi, ba za ta daina ba.
Sai ka shiga ɗaki ka rufe.
Da kuma wani Da kuma wani zai zo gidan ka shiga ɗaki ta dinga bambama bangama ma ƙofa. Akwai abubuwan da ke faruwa.
Amma yana wahala ka ga mace haka. Ai yana wahala ka ga mace haka.
Ke dai ke dai bari in gaya miki, mu ƴaƴa maza ba za mu iya fito da shi ba ne. Mun fi ku riƙe sirri. Ko namiji ba lallai ya fito ya gaya ma abokin shi irin abun nan ba.
Inda mata za su fito su gaya muku cewa yanzu fa a zamani arewacin Najeriya kashi 60 na mata suke ciyar da gidansu, abin da ya kamata maza su yi.
Amma Wa ya sa ki?
To in bata yi ba wa zai yi?
Wa ya sa ta?
Baya yi.
Wa ya sa?
Za ki zauna ne ki zuba ido ki ga ƴaƴanki na cikin yunwa?
To ai kin ji inda ake kuskure na rayuwa.
Baya yi, za ta zauna ne ta kalli yaran da cikin yunwa?
Kin ji inda ake kuskure na Kin ji inda ake kuskure na rayuwa ai.
Ai ba zai yiwu ba.
Duk abu irin wannan in ya faru, Maryama, akwai methodology da ake bi na gyara irin wa'innan abubuwan na rayuwar aure. Da kuma shi sa al'umma mun an ɗauka aure abun wasa ne, mun ɗauka duk mun iya a gidan iyayenmu. Tabbas lokaci yayi da ya kamata mu dinga koyan aure a inda yake a addinance da kuma zamanance.
Haka ne.
Saboda sanin halin rayuwa. Babu wanda ya ɗora ki kice da kanki, babu wanda ya ɗora miki. Kin je kin ji aikin da Allah bai ɗora miki ba, Allah bai sa ki ba. Biki kar ki ɗauka kin je kina wani biki ba taimakon mijinki kika yi ba. Auren nan mijinki bai iya ci da ki, kina iya mai ababi na taimako. Misali yana yi, a ce musamman mijinki na aiki, yana yi, yanzu kawai sai wani abu ya faru, ke kina aiki ko kina wani sana'a, sai aka kore shi a aiki, ko kuma yana kasuwanci, ko kuma yana kasuwanci komai ya bushe, sai ki taimaka tallafa mai.
Daban.
Wannan babi ne na tausayi da dukkan muna da shi, kuma in dan halal zai. Amma haka kawai namiji yana da shi, saboda isa da takawa da takama ta rayuwa da jin da iskanci, sai ya daina kawo abinci gidanki, sai ki ji kina ɗauka abinci kina baki da manya ne, ko an makale miki shi a kafa, dole ne sai kin aure shi.
In ka je gurin manyan su ce kai haƙuri.
A man a'a, sai dai dama in manya manya gare ki, duk ba wani manyan arziki da zaka dawo baka ci da yata in ce ki koma ki haƙuri. Ka sha ƙwaya ne a gidana? A'a, in baka iya, provided kana da shi. Akwai situation wanda ba shi da shi, amma kana da shi ka hana yata abinci kuma in dawo in ce manya ne, kai ne dan autan maza? A'a, wannan kuma kuskure ne. Duk wata ke kika sa kanki, in kika sa kanki, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ke kika dora ma kanki. Kar ki zo ki kawo ki je ki blame mazan duniya. Ke kika dora ma kanki, ke kika je kika ɗauko abin da Allah bai dora miki ba. Kika zo kika kawo kika dora ma kanki cewa zaki ci da gidanki saboda namiji bai iya miki ba, ke kuma ba za ki iya kai shi ƙara ba, kuma ba za ki iya hakura da shi ba. Amma akwai in ma wannan ko ba za ki kai iya kai shi kotu. Abin da ya sa mu a inda muka karanci rayuwa a arewa, sai aka ga in ka kai mutum kotu kamar ka tona mai asirin duniya ne ko ka wulaƙanta shi. Kai shi kotu, in ya gara ba zai baki bai kai ma alƙali kuɗin cefanen ki. Amma ba wanda ya sa ki zo ki dinga ci da kanki, mijinki kuma yana da shi, yana da inda zai, yana da wadata. Wannan kuskure ne.
To masha Allahu, bari mu dawo kanka, dalilin da yasa ake kiran ka Dodon Anti Feministawa. Kwanakin baya muna ta gani kana ta sakawa a shafinka na yanar gizo. Kullum soke feministawa kake yi, kullum soke su. Hakan yasa mutane da yawa suka zo suka fara tambaya, to wai shin Muhammad baya son mata su fito suna faɗin 'yancin kansu ne, ko ya abin yake?
Ni ba ni ɗin nan idan kare haƙƙin ƴa mace, an zalunci mace. Ko daga rubutun nawa za ka gane, ko kuma daga videos ɗina, in kare haƙƙin ƴa mace wacce aka zalunta shine feminism, to ni ma a kira ni feminist kenan. Ba abin da muke magana kenan ba. Mu mun san abin da wayannan feminist ɗin suke zuwa su. Muna gani, kowa fa ya san zahiri, sai in ka zo ka zauna sai a ce ai ba abin da ake nufi ba kenan. Mun sani fa, muna kallon abin da kuke practically. You don't have to tell, ba sai ka gaya mana ba. Ai ba sai ka gaya mana ga abin da kake nufi ba. Aikin ka zai define mana me kake nufi. Sai an zo an zauna da kai kuma sai mun ga aikin ka, sai mun ga rubutun ka, sai mun ga wani, sai mun gane ba ga abin da kake a zahiri. Abin da yasa kika ga muka dage haka, mun ga mutanen nan su ba su shirya su saranda ba. Sun kasa gane tabbas fa Allah ɗaya ne, su tabbatar a bar hanyar shi a gyara, a zo a kawo maslaha ga al'amuran nan. Kullum cikin zagin maza suke. Mu ko ba za mu zo mu wanke hannu saboda abin ya fara aiki a kwakwalen wasu yara mata. Yanzu zaka yarinya mace ce ma ai ni ma feminist ce, ba zan kaza a gidana ba, ba zan kaza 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 ba zan namiji sai bai ise namiji bai ishe ni harara ba, namiji bai ishe gane girki ba. Ba ki haɗu da namijin ba ne. Abin da nake so shine abin bai haifar da alkhairi, dole mu dage. Ni ba zan ce man san mata su ƙwace yancin su ba, amma ta ina za a sami yancin? Ta hanyar rashin kunya? Duk duniya an taɓa samun wata hanya yancin hanyar rashin kunya ne? Juyin mulki waye mai ko a dai mulkin duniya yanzu ba a ko a zauna lafiya. Ta ina za ki zo ki kwaci yancin? Ta hanyar da kika biyo yancin zai samu? Kin ma san yancin da ke nawa? Kuma na tambaye su, ni na fi challenge su su defining mun duk wata feminist. Na faɗa yanzu a TV a ko ina, su defining mani wani yanci da wani yanci da wanne ne da generally ba a ba da shi a arewa, da sai ke kin zo kin gaya mana na addini da malaman mu sani ba, ko malaman mu suka ɓoye ilimi da mu ba mu san shi ba, mu taɓa jin sa ba, da sai ke kika gano kike son ki kwata, kuma gashi har kina ta kwata, sai gwagwaye gori ba kike mai kima kin kasa kwato yanci. Na taɓa tambaye wata haka, tace ai yancin zaɓen miji ne. A ina yancin zaɓen miji? Yaran da suke gama soyewa a waje a zamanin nan, wa yancin zaɓen miji an yi depriving a arewa? Saboda like confusion, ba su san matsalan ba, ba su san ina suka dosa ba, ba su san me a'a neman abin da za su ihu banza suke a social media.
To me ke kawo tsanar namiji a zuciyarsu?
Wannan abin da ke kawo tsanar namiji, bari da ya ƙara miki magana. Na tambaye ta yancin Matan da ta ce mun tsarin aure, sai na ce to ai wanda suka kawo feminist ɗin nan na duniya Turawa, daga dai suna rayuwa, wasu su ba masu auren nan, su da gama rayuwa da namiji da kansu suke kawo namijin gidansu tun suna samari. Daga inda me yasa feminist ɗin ta so daga can? Maganar da kika mun na baya, maganar cewa me ke kawo tsanan ɗan namiji, son zuciya na rayuwa da rashin adalci shi ke kawo wannan fito a nuna tsanan ɗan namiji. Misali, ke ce mace, kika auri ɗan namiji, kika auri wani mutumin banza. Akwai mutanen banza a duniya, na gaya miki.
Sosai.
Akwai mutanen banza da ko mai kamar tun farko ke ma kin san mutum banza kika aura, maybe kin bi shi don kuɗin shi, ko kin bi shi don wani abu da zai taimake ki, ko title ɗin shi, ko wani abu kin aure shi. Shi kuma yanzu yana wulaƙanta ki inda ya ga dama, ko kuma tun farko gidan ku kin nuna kwaɗayi ko wani abu an ɗora, bai ga mutuncin gidanku ba, bai ga mutuncin ki ba, ya wulaƙanta ki, sai auren ya mutu. Mutumin banza ne. Ke kuma yanzu ki zo ki tada ƙahon zuciya, ke ga wakilin dujal.
Watan in mace ta auri mutumin banza, laifin ta ne?
A'a, a'a, akwai kaddara mana. Kin gane? Muƙaddara na kaddara. Kin gane? Wata dan domin akwai mai boyayyen hali tabbas. Akwai wanda kaddara ta sa ta auri mutum banza. Mu ɗauka na kaddara. Ai akwai wanda da yawa sun auri mutum banza, in ka ji labarin su zaka tausaya musu.
Sosai.
To amma in kika zo kuma sai ki fito aiki yanzu ga ajandan ki. Zaki yaƙi maza duka, da irin shi da yayyen shi da ƙannen shi. Kin gane abu? Da yayyen shi da ƙannen shi duka maza 'yan iska ne, kuma sai ki zo ki fara hure ma mata kunne. Bayan ni ina gidana da mijina lami lafiya, muna mun ma gama soyewa ƙauri muke, sai ki zo sai in kalle ki, wallahi dariya ma zan miki. Frustration, abu da kunci ke damun wasu su saboda mai ba su samu ba. Wallahi na san feminist din da tana samun miji ta gum, ban san kama suna, gum.
Ba a ƙara ji.
Ina aka ƙara ji? Kuma a arewa nan za su ne kaza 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 kaza, a bar ya mace, ana ma ya mace mugunta, yanci ya mace, ya mace entative. A ina ne mace ba ta karatu yanzu? A ina ne mace ba sa aiki yanzu? A ina ne mata ba su sana'a? Mai wani yanci kuke son kwatan ma ya mace? A ci kaza kaza kaza, a ƙwace mazan kaza kaza. Tana samun ɗan namiji sai na gane to na san matsalar. Shiru kake ji, ga nan ya faru a duniya. Malala.
Malala.
Malala gashin tinkiya. Wani abu ne bate ba? Wani hure mu kunne mata ne bate ba a duniya? Da su Malala da su Kareena Kapoor. Kareena Kapoor take kowa ɗayar 'yar India. Wani irin hure mata kunne ne ba su ba? Feminism, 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 feminism. Cewa ta ba ta ga amfanin ma aure a duniya ba. A cikin shekara ɗaya da Allah ya jarabta sai gashi ta aure ɗa namiji. Ta yi gum, wai kuma dan rashin kunya har take kallon idan mu take gaya mana a ita bata fahimci rayuwar aure haka take ba.
Malala.
Sai yanzu da ta tun da yanzu ta san me aure. Cika yawancin su rashin samun ɗa namijin ne, ko dai tun farko ba a samu ɗa namijin ba, ko kuma kamar inda na faɗa miki da farko an samu ɗa namijin amma an rashin dace da mutumin arziki, sai ya kuskure ya mata abin da bai dace ba, sai ta ɗauka duka ɗa namiji duniya haka suke. Sai a zo a dinga shari'a, a blanket judgment, duk a ce ɗa namiji haka yake. A zo a dinga tura ma yara mata wannan ra'ayi, ai ki zauna ki zama independent. La'alla bayan sun rabu da shi ko kuma da samu sana'a ta ga ta sha wahala. This one duka wannan wasu bitter experience ne da mutum ya samu. Maybe bayan kin rabu da shi baki samu jari ba ko baki sana'a, kin dan sha wahala, sai daga baya kika zo kika samu. To kuma ke ki zo ki hura ai ki tsaya da kafan kanki kake in case, wato kina ma hoping duk macen da ita ma za ta fita kenan. Mu fatan arziki muke nema, zaman lafiya muke nema. Duk wacce ta yi aure mana sa rai ta shiga ɗakin ta kenan, daga nan sai kabari. Mu burin mu kenan duk inda muke a rayuwar duniya. A zauna lafiya, ki bi mijinki sau da ƙafa.
To a lokaci ya ɗan fara ƙwanƙwasa mana ƙofa, amma zan jefa maka wannan saboda yana da muhimmanci tambayar nan. Shawarwari muke so game da wannan maudu'i. Kuma tun da kai ka ce fitowa da feminist ke yi su yi rashin kunya, ba haka kai a ganin ka rashin kunya ne suke yi, bai kamata ba, to ta yaya kake ganin otherwise za su iya bi? Kuma sai shawarwari gaba ɗaya generally akan wannan zance.
Ni abin da zan gaya ma al'umma shine mu daure mu dinga abu don Allah. Duk abin da za ka yi a rayuwar duniya ka fuskanci Ubangiji.
Haka ne.
Duk auren nan da kike gani, in namiji ya ji tausayi, ka tausayin ɗa mace ko ka tausaya ma ƴa mace da tausayi, ke kika tausaya ma ɗa namiji, duk wannan abin ba za su zo ba. Za a zauna lafiya in aka kawo tausayi tsakaninku, aka zauna aure aka yi shi don Allah, wallahi za a zauna lafiya. A tun farko a dinga tantancewa ba kina da yanci ƴa mace a matsayin ki na ƴa mace, ƴar uwa ta, yata ko ma wace, kina da yanci tun farko. Allah ya baki zaɓi, ki zaɓi ɗa namiji. Za ki iya feminism ɗinki in baki da gurin aiki kawai, amma provided kika shiga gidan ɗa namiji, feminism da Allah ki bar mai yan bola na yan dattin, wallahi ba naki ba ne. Amma addinin musulunci ya baki yanci ki zaɓi ɗa namiji tun farko, sai ki san irin wanda zaki zaɓa, wanda zai baki yancin ki ne, wanda zai kula da ke ne, wanda zai iya kare miki haƙƙin ki ne na addini.
Sannan ka san inda za ka ɗauki shawara. In namiji ya musguna maka, akwai hanyoyi na addini. Akwai sigogi da za ka bi, akwai wanda aikin su kenan, akwai malamai, akwai abokanai. Ka san kalar shawarar da akwai abin da ɗa namiji in kana tare da shi. Ai mata suna da rauni, mun gani a gurare abubuwa da yawa. Idan aka bar ki da irin tunanin da kike da irin abin da duk yake sanya miki daɗi a rai, da ke da shi da 'ya'yanku, wata ran sai kun zauna kuna kuka. So domin a halittar 'ya mace yawanci da emotions ke juya su, like suna bin abin da ya musu daɗi a zuciya. Kuma Alƙur'ani ya gaya mana, inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ita zuciyar kullum tana umartar ku da mummunan abu ne, za ta kai ku inda ba za ku je ba, za ta kai ku inda ba za ku baro, za ta kai ku ta baro, tarbiyyar ƴaƴanku ya gagare ku. Za a yi abin da kike so a yanzu din, za a yi ke haka kike so a raki, amma a ƙarshe ba laifi ba ne. Kuma za Allah ya ce in za ka yi abu ka ringa kallon ƙarshen abin ko alkhairi. To shi namiji in Allah ya sa aka dace da hankali, zai yi hangen nesa. Gaskiya, maganan gaskiya a rayuwa kenan. In aka dace da mai hankalin, sun fi matan hangen nesa. In ya hango sai ce a kar ai kaza. To ita kuma so ake fa yanzu mace kawai ka sakin mata mara, duk abin da take so ta yi shine kake namijin arziki. Duk abin da take so ya dace da addini, ya yi dace da al'ada, ya dace da komai, zai amfani yaran ku ba zai a'a, ka ƙyale ta tun da ya mata daɗi, tun da ita yar gwal ce, soyayya kawai ta sani a rayuwarta a duniya. Ita kuma soyayya shine ka sakin mata mara ta fitsari ta duk abin da take so, ba linzami ba taka birki. To kuma wannan ba gyaran al'umma ba ne, ba gyara ba. In har muna son mu haifar da al'umma mai kyau ko al'umma da za ta gyara rayuwar duniya mu, wannan abin da ya dace mu kenan, mu nemo abin da zai magance mana, mu jibanci malamai, abin da ya shige mana mu tambayi malamai, mu jibanci marasa aure. Naira dubu nawa ake karɓa ɗaya ka je counseling gurin office ɗin mutane ko wani abu, kana iya ka je in abu ta baka san komai ba na rayuwar duniya. Wani in kai magana da shi sai ka ji daga irin experience da komai da komai. Ka je in provide, in gurin malami ne ka je, nawa ake kashewa kwata kwata, nawa zaka ba malamin mu wani addini mu a ƙasar Hausa ba komai kake ba da ba. Makara maka Allah nawa ne, ina da matsala kaza, zai ansa ka. Ba in ka je ka same shi zai ansa ka. Mu haka muke, saboda su a sadaka suke, aikin Allah suke. In ba za ka je ba, in kana kusa da kai inda wani counselor ko wani abu, ka je ka biya shi, nawa ne, amma ka je ka sama ma kanka rayuwa. Solution shine kada ka je ka ɗaukan ma kanka wai ta hanyar bala'i zaki zo ki taɓa. So wannan abin ba zai taɓa gyara mana al'umma ba. In har gyara muke so mu kawo ma al'umma, mu bi mu ɗauko hanyoyi. In ke kina jin ke feminist ce, nemi hanyoyi, nemi siga mai kyau. In kina jin kina son ki gyara 'yancin mata kenan, mu fa muna yaƙin ƙwatar 'yancin matan nan a gurare daban-daban, a gidaje daban-daban, mutane ba su sani ba ne. In kina so, nemi hanyar da zaki wayar ma da al'umma kai cikin raha, cikin yaren da za su fahimta. Ba sai ki san kina wani dogon turanci bla bla bla, ki yaren da za su fahimta, ki sauƙaƙa al'umma ga inda za a wayar ma da al'umma kai. Babbar matsalar da arewa ke buƙata a yau kenan a harkar aure da wasu abubuwa na rayuwa, wayar da kai. Wa za ka zo ka yaƙa? Dan Allah ya sa you are unfortunate, kin samu wani experience da bai da daɗi ko wani abu ke naki, ba shi ke nuna haka. Wallahi akwai mutanen arziki, kuma akwai auren da gwanin ban sha'awa ne. Akwai wanda in kaga suna zaman rayuwar auren su, zaka so ka ce kai ma next week kai aure, saboda suna zaman lafiya, suna abin gwanin ban sha'awa. Amma ba a kawo irin wa'annan. Inda wa'inda suka dace din sai mu haƙuri. In kana son ka yi ragama kuma kana son aikin al'umma kake, ba NGO ka kawo don ka samu kuɗi ba, domin wasu su sana'a ne, suna yin haka ne don su samu kuɗi. Kai posting story ma ka samu kuɗi, ka samu income ne. In ba sana'a kake ba, in gyaran al'umma kake son ka yi, matsalolin mata sun dame ki, nemo hanyar da za a koya ma mata sana'a. Cikin minti 30 kai abin da za a koya ma wata macen sana'a, ka taimake ta ta yi daga gidanta. Nemo hanyar da za ka wayar ma da maza al'umma su empowering matan daga gida. In mutum mai kishi ne, ba duk sana'a ba ne yau sai kin je kina gogayya da ɗan namiji, daga uwarɗakan ki zaki sana'a. Mun sani era muke da internet. Nemo hanyar da zaki wayar ma da al'umma kai mana. In auren nan ne, nemo hanyar da za a wayar ma da al'umma kai ta hanyar zaman auren nan, ya za a gyara aure, ya za ku san hakkin ku na aure. Ga malaman addini, ba su da wahalar tambaya, mutane ne masu sauƙi, su aikin Allah suke. Je ki tambaye su kan topic kaza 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 kaza, dan da nan a ce kana da contact na malamai. In har fa gyaran suke so, that is in har gyaran suke so. Yawancin su zuciyarsu ba ta da kyau ne, feminist ɗin nan. Kawai suna abin da zai masu daɗi ne a rai, ko kuma su ma dai tunda ba su da aure, ba labari, ba mashinshini, bari su ko abin da za su kwantar da zuciyarsu kawai su kawai abin su ta catching cruise, su kawo abin da za su yi ta nishaɗi a social media. Yawancin su haka ne, wallahi na sani.
To masha Allah, na ga ka fara tafiya cewa ba su da aure, zuciyarsu na da ɗaci ba shi ba Wani zubin ba haka ba ne, amma dai wannan dai kalma ta feminism gaskiya ya faɗin shi yana da faɗin gaske ne.
A gaskiya ne.
Amma kuma ga lokaci ya kwankwasa mana ƙofa, kuma zo dole mu tattara ina ina.
To Allah ya datar da mu, Allah ya shirya mana al'umma.
To Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'o'i da
Bala'i ba musamman ma na feminism da insecurity tare. Don ba abin da ke damun bala'i irin insecurity da feminism. Dan shine bala'in da yake ana lalata ma ɗan gida rayuwa ta waje. Wannan suna gyara maka rayuwarka da tauhidinka, suna sare shi.
Suna gatsa-gatsa da tauhidin yara. An to za ka fara questioning Alƙur'ani. Wallahi, wallahi na gaya miki, akwai wanda a zuciyarsu questioning Alƙur'ani suke. Amma ba za su iya attacking Alƙur'anin direct ba.
Ba su isa ba.
Kuma suna nan zuciyar ta fara ji.
Wanda ya isa Ya attacking Alƙur'ani.
To saboda abin da feminist ɗin, saboda ba Allah ke ransu ba, zan extend, ba Allah ke ransu ba, sai su fara kawo "I'm a human", that's the first thing. I'm a human. Ba ai ba addini, I'm a human, I'm a human.
Subhanallah.
Which addinin Musulunci babu abin da ya fi respecting irin humanity in the first place. Rai na dan adam, babu abin da addinin Musulunci ya fi respecting kamar. Sai su ce you are human, you have to act like, kuma yara ne suna zuwa makarantun zamani, gashi nan, gashi nan, gashi nan, suna ganin wannan na da freedom, ke ma ai kawai ke ma kina da freedom, ki duk abin da kike so. Allah ya mana maganin wannan masifar, ya sa mata linzami da kanshi, domin ya fi ƙarfin
Amin, amin, amin Muhammadu, Allah ya kama da ƙarshe. Mun gode sosai sosai da ansa gayyatar mu da kai, da fatan kuma in muka kuma neman ka, Muhammadu zai tafi.
Amin ya rabbil alamin. Insha Allah, insha Allah.
To masu kallon mu, kun dai ji wannan shirin mai ɗimbin faɗakarwa da ma ilmantarwa sosai sosai. To Muhammadu dai ya ce dai feminism ba neman 'yancin ya mace ba ce, feminism dai shine abubuwan da Turawa suka kawo mana na ganin cewa daidai ya mace take da ɗa namiji, kuma ko da a Kur'ani ba haka aka faɗa ba. To mu dai muke cewa muke Allah dai ya kawo mana, ya sa mu dace dai haka kawai. To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Duniyar Soyayya. Sai wani sati idan Allah ya kawo mu zan kuma kawo muku wani shirin namu na Duniyar Soyayya. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni mai gabatarwa har kullum Maryama nake cewa mu huta lafiya.